100K is too much now. Ba kwana zaki yi ba fa.
To ka ba da 150.
This is serious. Salma, abin da nake zargi yanzu ya tabbata kenan.
Wallahi ba haka ba ne, sharri suke mun, ba haka ba ne.
To me kike so ki ce mun, Salma? Haba.
Ka tsaya na maka bayani dan Allah ka
To me kike da shi da daki faɗa mun yanzu, Salma? Me kike da shi da daki faɗa mun?
Ka tsaya na ma.
Kin cuce ni, kin ci amana na.
Wallahi ba ka tsaya.
Haba ke kuwa.
Ba abin da kake tunani ba ne.
Cin amana irin ta auratayya ba abu ne mai daɗi ba, musamman in aka ce mace mata aure ta yi wa mijinta cin amana. Cin amana mummuna ta ƙazanta, irin cin amanar da mace kina gidan mijinki cikin rufin asiri, ba abin da kika nema kika rasa na rayuwa, ki je kina munafurtarsa, kina neman maza a waje. Babu abu mai takaici da ɓacin rai da abin Allah wadarai irin wannan. Kuma abin ya zama abin butulci ma. Allah ya miki sutura, amma ke kika ga ina gara ki je ki yawon banza kina mata aure. Wani irin hali ne? Jama'a masu kallo da saurare, muna muku fatan alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kafin mu ci gaba, bari ku saurari wannan bidiyon, in ya so in muka dawo za mu ɗora akan abin da muke magana akai.
Ya zo guri na akan wani abin da yake suspecting. Za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka?
Sunana Mubarak.
Mubarak, za ka yi faɗa wa masu kallon mu me ya kawo ka guri na?
Eh, abin da ya kawo ni gaskiya akwai matana da nake zargi ne, akwai mazan da take haɗuwa da su waje, shine nake so in tabbatar.
Akwai wani information da ka samu kafin ka zo?
Eh, akwai information ɗin da na samu, har sunan shi kansa kawalin da yake haɗa musu connection ɗin ma, so na samu sunan shi.
Yanzu za mu kira ta. Sa mana number ta nan. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ina magana da Salma ne?
Ita ce, amma ban gane wani ba.
Yusuf ne ya bani numban ki.
Yusuf, Yusuf, wani Yusuf kenan?
Yusuf naki.
Ni bani da wani Yusuf ai.
Yusuf Zamani.
Okay, na gane.
Okay, la akan dama na shigo gari ne ina neman wanda za mu kwana da ita, so shine ya bani numban ki, ya ce in na same ki kawai za mu yi magana.
Okay.
Dama ke kina ina ne?
No, ina gida yanzu haka.
Okay, wallahi zan ɗan yi 2 days ne haka.
Gaskiya dai bana kwana.
Okay, ba kya kwana?
Eh, bana kwana a waje.
So kwana 2 dai dan yi, ban sanya abin zai kasance ba.
Eh, zan iya fitowa da safe zuwa yamma na koma gida, amma ban da kwana.
Eh?
Zan iya fitowa da safe zuwa yamma, amma ban da kwana.
Okay. So nawa ne payment ɗin zai kasance kenan?
Ka ba da 200,000 ma is okay.
200K is too much now. Ba kwana zaki yi ba fa.
To ka ba da 150.
This is serious. Salma, abin da nake zargi yanzu ya tabbata kenan.
Wallahi ba haka ba ne, sharri suke mun, ba haka ba ne.
To me kike so ki ce mun, Salma? Haba.
Ka tsaya na maka bayani dan Allah ka
To me kike da shi da daki faɗa mun yanzu, Salma? Me kike da shi da daki faɗa mun?
Ka tsaya na ma.
Kin cuce ni, kin ci amana na.
Wallahi ba ka tsaya.
Haba ke kuwa.
Ba abin da kake tunani bai, ka tsaya na maka bayani, inna lillahi wa
To me kike da shi da daki gaya mun? Tsawon lokacin da muka ɗauka da ke yanzu wannan rayuwan kike yi, wannan irin ƙazamar rayuwan.
A'a,
Haba ke kuwa. Haba ke kuwa. Ai ban yi tunanin daki mun haka ba wallahi.
Ka san hali na, ka tsaya na ma bayani.
To me daki gaya mun? Me daki gaya mun, Salma? Me daki gaya mun ke kuwa? Haba ke kuwa, Salma. Ni dan da yake tsakaninmu ma ban yarda da shi. Dan da yake tsakaninmu ma sai na yi bincike akai.
Wallahi ɗanka ne, ka tsaya na.
Ɗana wani gashi nan kina fita waje kina rayuwan banza da wasu.
Wallahi ba Kake tunani ba ne, ba na aikata abin da kake tunani, dan Allah ka tsaya.
Haba ke kuwa. A'a. To gashi nan na kama ki kuma gashi na tabbatar da abin da nake zargi. Haba ke.
Madalla, barkamu da dawowa. Kamar yadda kuka ji wannan abin turɗin, abin Allah wadarai na wannan bawan Allah da matarsa, kamar yadda ya zo ya sa aka gano masa gaskiyar lamari akan abin da yake zargi ko yake ji cewa matarsa na fita tana zuwa tana bin maza. Kuma Allah ya tona mata asiri, aka yi dace hakan ne da kanta ta faɗa ya ji.
To babu abin tashin hankali irin wannan a rayuwa. Me yayi rana yanzu irin wannan yarinyar mace irin wannan, ki dinga bin maza a waje, kina gidan aurenki amma kina yin karuwanci a waje saboda Allah. Wannan wani irin rayuwa ce? Mata, me ya shiga cikin kwakwalwarku ne? Wasu matan, me ya shiga kwakwalwarku ne? Allah ya rufa muku asiri amma ku tona kanku asiri. Me yayi ribar yanzu a yau? Yanzu me yayi ribar wannan abu da kika yi? Abin Allah wadarai. Kin yi abin da zai wuya aure ya ci gaba a nan. Kuma shi kenan kin ɓata tarihin rayuwarki, kin ɓata gidanku, kin ɓata ɗan da kika haifa ma, kin cutar da shi, domin wannan tarihin ba zai manta da wannan abun ba. Kuma duk namijin da zaki aura yanzu labari sai ya kai masa ga irin abin da kika yi mijin baya sake ki. Kin ga kin ɓata rayuwarki, kin ɓata future ki gabaki ɗaya. Kowa da haka zai dinga kallon ki. Yau ko kin tuba kin daina abin da kike yi din, zargi zai zamo shine jagoran abin da zai dinga zamowa a zukatan mutane duk sanda suke tare da ki. Duk namijin da zai aure ki abin da zai kawo kenan. Sannan kuma shi kansa yanzu idan ma ya sake ki, yanzu ni na yi imanin wannan abin da kika yi masa zai ji ga baki ɗaya duk wata ƴa mace ma ta fita daga ransa, domin kin sa masa zargi yanzu kowace ƴa mace zai dinga ganin haka take. Domin ta yadda kike nuna masa soyayya da yadda kike masa ladabi da biyayya ya yadda, kuma yanzu a ƙarshe kama ki da wannan halin, ta yaya zai yadda yanzu in ya sake haɗuwa da wata duk abin da za ta yi masa na nuna soyayya da gaskiyarta ya kasance ya yadda 100% ba tare da ya yi zargi ba ko tunaninki bai faɗo masa a zuciya ba, ya dinga kallon ita ma haka ne, ko unguwa ta ce za ta, ya dinga tunanin wajen wani za ta. Kin ga kin gurɓata zuciyarsa, kin jefa zargi a zuciyarsa, kin kuma sa masa nisanta aure. Kin ga kin yi abin da ake kira collateral damage ga baki ɗaya da tunaninsa. Kin cutar da kanki, shi ma kin cutar da zuciyarsa. Ta yaya zai iya zuciyarsa ta iya yafe miki? Sannan ɗan da kuka haifa gashi yana zargin cewa ma ba ɗansa ba ne, tunda haka ta faru shi yanzu zargi ma ya shigo kan ɗan da kuka haifa, ko da nashin ne. Wannan abin zai sa yanzu ya sa zargi a ciki, sai an yi bincike an tabbatar ɗan nasa ne. Menene a cikin bariki? Menene abin daɗi a ciki? Idan mijinki ne bai miki ba ko ya rage ki da wani abu, in ba za ki iya zama da shi ba, gara ki nemi ya sauwaƙe miki. Domin yanzu wannan abin da kika yi a matsayinki na mata aure, wadda ba ta da aure idan ta yi, gara ita da ba ta da auren ba ta da nauyin kowa a kanta. Zunubinta daga ita sai ubangijinta ne. Amma ke kina da nauyin wani a kanki, kina da igiyar wani a kanki, ki je kina ha'intarsa, kina fita kina zuwa kina bin maza. Wa iyazu billahi. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? Dan Allah mata, dan Allah mata, ya kamata ku tsaya ku fuskanci rayuwa. Idan Allah ya rufa miki asiri, kina harkar banza a 'yan matancin ki kan ki aure, kina yi Allah na rufa miki asiri babu wanda ya sani, kina yin abubuwan ki hookup ɗinki a ɓoye, kika samu wani ya ganki yana so tsakani da Allah zai aure ki, maybe ba wannan harkar banzan ce ta haɗa ku ba, domin zai wahala harkar banza ta haɗa ki da mutum ya san ki ya mace a waje, irin wannan haɗuwar ya ce zai aure ki. Ba kowa ne zai miki wannan ba, because ko ɗan iska yana son ya aure ta gari. Ba zai yiwu ya zo mutum namiji ya kwaɗi da shi ya ɗauke ki ya je kwana da ke ko ya wata harka ya biya ki ba, ki yi tunanin wai zai aure ki. Kina yaudarar kanki ne. Ba ta yadda za ya aure ki. Domin me? Domin ya san wacce ya aura. Kuma ko kina gidan mijin tunda shi ma harkarsa ce, zai yi tunanin a gidan nasa ma yi zaki. To abin da ake gudu kenan. To dan Allah, idan ma kina harkar banza kika samu wani dalili ya haɗa ku da shi, bai san kina yi ba, ya aure ki, kika roƙi Allah gafara, ki fuskanci sabuwar rayuwa. Babu ke babu wani ɗa namiji in ba mijinki ba.